Yabo da godiya sun tabbata wa Allah mai komai mai kowa, wanda ya sake haɗa fiskokinmu a yau ranar Talata, 17 ga watan Ramadana na wannan shekara 1446, daidai da 17 ga watan uku shekara miladiya 2025, don ci gaba da karatu a cikin littafin Allah mai girma a wata mai alfarma, watan Ramadana, watan Alkur'ani. A yau insha Allah za mu tashi karatu na 17 cikin wannan sura namu mai albarka, Suratun Nisa'i, aya 33 insha Allah. So mai Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Barakallahu. Allah madaukakin sarki yake cewa wala tatamannaw ma faddala Allah, kada ku buraci abinda Allah madaukakin sarki ya fifita bihi, ya fifita ku da shi, ba'dukum ala ba'din, sashin ku akan sashi. Lirrijali nasibun, mazaje suna da rabo, mimma iktasabu, na abinda suka samu. Walin nisa'i, mataye ma nasibun, suna da rabo, mimma iktasabna, daga abin da suka samu. Was'alullah, ku tambayi Allah, min fadlihi, daga cikin falalansa. Inna Allah, lalle shi Allah, kana, ya kasance, bi kulli shay'in, dangane da dukkan komai, aliman, masani ne. Wali kullin ja'alna mawaliya, kowane ɗaya daga cikin ku mun sanya masa maula, mimma taraka, na abun da aka bari, mimma taraka alwalidani, na abun da iyaye suka bari, wal aqrabina, ko makusanta, walladina aqadat aymanukum, abunda kuka kulle da rantsuwanku, fa'atuhum, ku ba su, nasibahum, sakamakonsu, kasonsu. Inna Allah, lalle shi Allah, kana, ya kasance, ala kulli shay'in, akan dukkan komai, shahidan, mai shaida ne. Ar-rijalu, su mazaje, qawwamuna, su suke da ƙarfi, alal nisa'i, ƙarfi na iko a saman mataye, Bima faddala Allah, da abin da Allah ya fifita, ba'aduhum, sashin su, ala ba'din, akan sashi, wa bima anfaqu, da kuma abin da su mazajen suke bayarwa na ciyarwa, min amwalihim, na dukiyoyinsu. Fasalihatun, kaga nagartattun salihai, qanitatun, waɗanda suke masu kunuti, masu yaƙana, hafizatun, masu kiyayewa, lil gaibi, a lokacin da ba a nan ake fake, bima hafizallahu, da abin da Allah yake kiyaye musu. Wallati takhafuna, wacce kuka ji tsoron, nushuzahunna, borensu, fa'izuhunna, in suka yi boren ku yi masu wa'azi, wahjuruhunna, ku ƙaurace masu, fil madaji'i, a wajen kwanciya, wadribuhunna, in suka gagara ku bulale su ko kuma ku buge su. Fa in ata'anakum, idan suka yi maku biyayya bayan waɗannan jerin abubuwan, fala tabghu alaihinna, to bara ku kuma ci gaba da walakanta su ko masu wani abu, ba ku da kuma wani iko a kayansu na tafarki. Inna Allah, lalle shi Allah, kana, ya kasance, aliyan, maɗaukaki ne, kabiran, kuma mai girma. So waɗannan ayoyi da muka tarjama su, za mu ji irin saƙon da suke isarwa. Sai dai a lokacin da ake tarjaman kalmomi, da aka ga kawai kalmomi ake fassara su, ɗaiɗaikun kalmomi. Waɗansu kalmomin ma in ka ce lalle sai sun fito maka da abin da kake so na saƙo ne, ba za ka fahimci me saƙon ba. Kamar yadda Ibn Qutayba a cikin littafinsa Ta'wilul Mushkilil Qur'an da yake kawa, yake cewa akwai waɗansu abubuwan da in dai da a tarjama su, sai dai a tarjama su. Shi yasa da aka ga ko da malaman da suke tarjaman Alkur'ani, akwai inda idan sun yi tarjaman sai kaga sun yi namba daga ƙasa, ma'ana abun bai fito ba, sai an zo an ƙara maka bayani. Tarjaman kawai wani sa'i in dai zallan tarjama ne da aka ga yana baka akasin ma ko kuma sun kuyan abin da kake so ka samu na sako. Shi yasa da aka ga wani abin kawai sai a faɗe shi kaman a larabcin kawai aka faɗa. Lura da me yana faɗi a cikin littafin, yake cewa akwai kalmomin da in ka ce wai misali kaman su irin su madama, madamatis samawati wal ardi illa ma sha'a, ya kakkawo da irin waɗansu habu, waɗansu kalmomi haka, ya kawo kuma waɗansu haruffa ma waɗanda suke cewa wannan haruffa in ka ce da ka fassara su ne, saboda haruffa a cikin Alkur'ani suna da ma'anoni. Kamar yadda suke faɗi, akwai huruful ma'ani, akwai huruful mabani. To su huruful ma'anin na akwai harafin da yana zuwa a saka shi a waje, amma asalinsa ba harafin ba ne. Kuma al'adar Larabawa suna da irin wannan ɗabi'a, kaga an saka harafi a waje amma asalin harafin awalam qala awalam tu'min qala bala walakin li yatma, ba shi nake nema ba can. Qala kam labistum qalu labisna yawman aw ba'da yawmin. Suka ce wannan au din ba au ba ne a wajen, bal ne, bal ba'da yawmin ne, saboda ba auli shak ba ne. Ita kanta au din akwai litakhyiri, akwai au wanda ake yi na zabi, akwai kuma auli shak na kokonton ko kaza ko kaza, akwai kuma wanda zaɓi take bayarwa. Don haka idan ka ji an tarjama maka abu, ka koma zuwa ga hakikan ma'anarsa don abin da kake so ya fito ba. Allah madaukakin sarki yake cewa wala tatamannaw ma faddala Allah, kada ku yi burin abin da Allah madaukakin sarki ya fifita sashin ku akan sashi. Wannan aya Malam Imam al-Baghawi yake cewa qala Mujahidu qalat Ummu Salamata, Ummu Salama ta ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah, innar rijala yaghzuna, lalle mazaje suna fita su yi yaƙi, wala naghzu, ga munan mu kuma mata ba ma yaƙi, walahum dafun ma lana, suna da ninkin abin da muke da shi, minal mirasi, na gado, falau kunna rijalan, ina ma mana da a ce mu mazaje ne, ghazauna, za mu yi yaƙi, kama ya guzu, kamar yadda su ma maza suke yi, wa akhadna min almirasi, kuma za mu karɓa daga gado, misla ma akhadhu, irin abin da suke karɓa, kason da suke karɓa. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayan ya sauka, kada ku buraci Abunda Allah madaukakin sarki ya bayan na fifita maza akan ku, ku kar ku yi buri ku raina abunda kuka samu. Wa qila, aka ce lamma ja'ala Allahu lizzakari mislu haddil unsayni, yayin da Allah madaukakin sarki ya sanya kaso namiji ɗaya, kason mace ɗaya namiji zai ɗauki irinsa biyu fil mirasi a lokacin gado. Misali a lokacin da muka yi lizzakar mislu haddil unsayni, misali da mutum zai mutu ya bar mata biyar maza biyar, idan an zo wannan gadon aka ce kowa masu kaso sun ɗauki kasonsu, sai aka bar sauran gadon mata biyar maza biyar. Yanda za a yi kawai shine sai a kasa abin 15, kowace mace ta zo ta ɗauki ɗaya, maza su ɗauki biyu, shi kenan. Kaga kenan kowane namiji ɗaya yana da kason mata nawa? Biyu. So to wannan abin da aka yi ɗin sai su matan suke magana a kayansa cewa ga maza kowane namiji ɗaya yana da kason mu. Qalat nisa, sai mata suka ce nahnu ahaqqu wa ahwaju, mu muka fi cancanta kuma muka fi buƙata ila ziyadati, samun a ƙara mana, mun fi dacewa a ce mu aka mana ƙari minar rijali sama da maza, li'annana du'afa, sabila da mu masu rauni ne, wa hum aqwiya, su kuma maza suna da ƙarfi, wa qaddara ala talabil ma'ashi, kuma su suna da wa aqdaru, afwan, wa aqdaru, su suna da ikon yanda za su shiga su yi gwagwarmaya. A hankali irin nasu za ka kama abin da gaske ne, amma ba haka ba ne. Mace ka an zaunar da ita ne a gida, an ce kada ta nemi komai, mata hidima za a yi. Da haka da natan da nasan ma ƙarshe duka ita za ta riƙe kasonta, sannan kasonta inda wani matsala zai zamo ba ta da lafiya, dan uwanta namijin da ya kaso biyun ya san da rashin ya san tana da gado, amma ana so zai ta mata ɗawainiya har natan ya ƙare kuma babu ruwansa da nata, sannan zai je ci gaba da nemo a wani waje ya mata ɗawainiya. Da haka shi shari'ar musulunci idan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, kullum muna faɗin abin da Imamu Shafi'i yake faɗa ne, ya ce na qulu fillahi nu'minu, afwan kai nu'minu billahi, za mu yi imani da Allah, wa bima jaa anillahi, da abin da ya gangaro ta hanyar Allah, Allah ne ya ce ala muradillahi, akan yanda Allah yake nufi ba akan yanda muke nufi ba. Shi shari'ar musulunci sallamawa ake yi a yadda da abun, hankali na ya kama ko bai kama ba, balle ma in dai hankali lafiyayya kalauce wacce ba a sa mata guba ko matsala ba, yadda take da abin da Allah madaukakin sarki ya ce. Da haka sai suke cewa su maza suna da ikon neman arziki, mu kuma ba mu da iko. Fa anzalallahu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Menene kenan? Wala tatamannau, kada ku buraci abin da Allah madaukakin sarki ya fifita maza a kanku, ya ce a ba su kaso ya fi naku, to kuna ganin kaman an fifita su a kanku. Wa qala Qatada was-Siddi lamma nazala qawlihi lidhakari mithlu hadd al-unsayni qala ar-rijalu, yayin da Allah madaukakin sarki ya ce min namiji ɗaya dai sauƙi kaso ɗaya, mace ta kaso biyu, mace ta ɗauki ɗaya. Qala ar-rijalu, sai mazaje suka ce inna lanarju an nufaddila ala nisa'i, mu gashi nan an fifita mu akan mata bi hasanatina fil akhirati, a inna narju, mu da mu so a ce yanda aka fifita mu a nan a duniya ɗin nan an ba mu kaso biyu, su an ba su kaso ɗaya, to da mu so hakan ma a lahira ma a mana irin wannan. Fa yakunu ajruna alal da'afi, sai ya zama ladan mu a nan a lahira ma an mun je lahira da a ninka mana kamar yadda aka ninka mana a wajen gado. Kun ga su ma maza sun so kansu kenan, min ajarin na lada alal nisa'i akan mata, kama fuddilana, kama yadda aka fifita mu alaihinna akan su fil mirasa a wajen gado. Fa qala Allah, sai Allah madaukakin sarki ce lil rijalu nasibun, mazaje suna da kasonsu, mimma tasabu, na abun da aka samu suka samu, iktisabin da suka samu. To kaga a nan iktisabi inda aka ɗauke shi a ma'aunin sarfu iktasaba ai iftiali ne, abinda ƙoƙarinsu, kuma wannan yana ƙara gwada an ce iktasaba ma'ana ƙoƙarin ka kai Ka nemo abu. Inda za ka ga in kana so ka fahimci ƙurewan kafurcewan kafurai ma Allah Maɗaukakin sarki, fa hiya tataba ala cikin suratul can Furqan ne ko da kafurai suke ƙoƙarin su ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka yi masa amfani da wannan iktatabaha. Iktataba ya yi ƙoƙarin iftiali, ma'ana ya ƙoƙarin ƙirƙirowa ko ƙoƙarin kansa ne. Kalmar a nan ko ya ƙuri ayan ya gagara zuwa mun ne. Kalmar sai ce lirrijali nasibun mimma iktasaba, mazaje suna da kaso kenan a ina? A lahira. Idan wannan ayan ba abun da idan wannan yanki na ayan baya nufin irin abun da ayan baya yake faɗi cewa wala tatamannaw ma faddalallahu ba'dukum ala ba'd, kada ku yi burin fifita sashin ku akan sashi. Su mata in suna ganin kason da aka ba su kaso ɗaya maza kaso biyu, kada su yi tunanin wannan fifita wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masu, kada su ga cewa suna jin kunci. Wannan fiska. In mun ɗauki fiska na biyu kuma, kada su mazan da aka fifita su akan kason cewa su suna da kaso ya fi na maza, sai su dinga alfahari suna ganin cewa eh sun fi wani, har ma su yi tunani wai a lahira ma a ba su irin wannan kason. Sai Allah madaukakin sarki ce lirrijalu nasibun, mazaje suna da kaso gwargwadon aikin da suka yi. Alak lirrijali nasibun mimma iktasabu, ai na ƙoƙarin da suka yi, aikin da suka yi. Kaga iktasaba aiki ne, ibtiali ne, aikin da suka yi a nan a duniya, gwargwadon aikin da suka yi, gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki dai ba su na lada. Haka su ma walin nisa'i nasibun, mata ma suna da kaso mimma iktasabna, na ƙoƙarin aikin da suka yi, gwargwadon aikin su, gwargwadon ladan da Allah madaukakin sarki dai ba su. Idan an fahimci saƙon da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ce a nan, kamar saƙo biyu Allah yake so ya isar. Saƙo na farko, kada Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wani a kanka, kai ka ji hasada. Sannan kai da Allah ya fifita a kankan kenan, sannan shi kuma wanda Allah ya fifita shin kada ya yi alfahari da hakan. Ayoyin suna ishara zuwa ga waɗannan. Ni da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya fifita ni a kanka, in yadda cewa ai ba wayo na ne ko ƙoƙari na ba, in sallama ma Allah, kada na yi alfahari. Hakan nan kai ma da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ni a kanka, kada ka ji hasada ko ka ji mugunta, me yasa Allah zai bani a kanka? So su maza da aka ba su wannan abun sai suka ce to ina ma mana da a ce a lahira ma a ninka mana irin abun da aka ba su. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a'a, maza suna da kaso gurgudan aikinsu. Ma'anahu, malam ya ce ma'anansa annar rijala, lalle mazaje, wan nisa da mata, fil akhirati a ranar lahira, fil ajri wajen lada, sawa'un daidai wa daidai ne. In mace ta yi kiyamun laili, za a ba ta ladan kiyamun lailinta. In ta yi daga farkon dare zuwa dare tana so da a ba ta 50 ne, 50 ɗinta da a ba ta. In namiji ma ya yi da a ba shi 50 ne, 50 ɗinsa da a ba shi. Bayan da aka raba gado a can kuma maza kar ku yi burin kuma to a fifita ku akan su, a'a. Wa in fuddila lirrijali fi dunya, in an fifita maza a nan a duniya alal nisa'i akan mata, to fa a lahira a can wajen ana magana ne akan aiki, gwargwadon yadda kai aiki, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai baka. Idan kai aikin da za a baka 50, za a baka 50. In mace ta aikin da za a bata 50, za a bata 50. An kai aikin 100,000, za a baka 100,000. Waƙila waɗansu suka ce ma'anahu, ma'anansa, okay, afuwan kai, annal hasana wa zalika annal hasanata takunu bi ashri amsalha. Hakan ko dai faru ne in kai hasana guda ɗaya da a baka lada 10 ne. Yastawi fihi ar-rijal wan nisa'u, nan daidai wa daida ne wajen in mace ta aikin da za a bata lada 10, da a bata lada 10. In namiji ya aikin da za a bashi lada 10, da a bashi lada 10, ba za a fifita su ba. Wa in fuddila rijalu fi dunya ala nisa'i, ko da kuwa an fifita maza akan mata a nan a duniya.
Waƙila, waɗansu suka ce ma'anahu, ma'anan ayar, lirrijali nasibun min maktasabu min amril jihadi, lallai maza suna da rabo da a ba su min maktasabu, na ƙoƙarin, kun gane yanzu iktisabi, na ƙoƙari da himman da mutum yayi a wajen jihadi, gwargwadon yadda ka yi. Kuma waɗansu hadisai da suke ishara zuwa ga manzon Allah ce duk wanda ya je ya kashewa ne da abin da yake da takubbansa da kayan yakinsa da komai nasa ne. Kaga ƙoƙarin da ya iktisabin da ya yi da himman da ya yi, za a bashi gwargwadon ladan. Min amril jihadi, na al'amarin jihadi. Walin nisa'i nasibu min maktasabna, haka mata suna da rabo min ta'atil azwaji, su ma na da'an da suka yi ma mazansu. Kenan maza in suna da aikin jihadi, mata suna da jihadi a cikin gidajensu na ƙoƙarin gyara gida, an kilta gida, kulawa da tarbiyya, gyara abinci da duk abin da ya kamata da suka yi, su ma da a ba su lada, bara a tauye musu ba. Wal hibzul farji, da kuma ƙoƙarin katange al'auransu da suka yi. Ya'ani in kana lirrijali, malam ya ce abin da ake nufi, Imam al-Baghawi ya ce in kana lirrijali, in ya zama akan maza fadlul jihadi, suna da falalan jihadi, falin nisa'i fadlul ta'atul azwaji, to su ma mata suna da falalan biyayya wa mazajensu, wa hibzul farji, da kiyaye al'auransu. Kun ga Allah madaukakin sarki baya tara ya hana ka duka. In ya bai baka ta nan ba, sai ka ga ya gwabanta maka ta nan. In ya baka ta can, sai ka ga ya ninka maka ta can. Don haka wannan akwai rarrashi zuwa ga mata, kuma a gefe guda akwai jan hankalinsu cewa abin da suke na ɗawainiyan gida da zama a gida da ayyukan gida, akwai gwaɓaɓɓen lada da Allah Maɗaukakin sarki ya shirya masu, su yi haƙuri su ci gaba kawai. Wa qawluhu, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah falalansa. Nan kuma akwai ishara zuwa ga kada Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wani abu ka dinga jin a ranka kana jin ƙyashi ko hasada. A'a, Allah ya bashi, kai ma ka nema a wajen Allah din. In ka nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki, Allah dai baka. Shi Ubangiji bal ma fushi yake yi da bayinsa idan ba su roƙe shi ba. Qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, ka ce Ubangijinku bai damu da ku ba inda ba don addu'anku ba. Kenan shi ilahu in ya baka, in ka gode sai ya daɗa ma. Idan ka roƙi Allah zai baka, ka roƙe shi zai baka. Kawai abin da ake so ka yi kana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya baka, sai dai baka. Da ka roƙi wani abu, in Allah ya ga babu alkhairi sai ya baka abin da ya fi alkhairi. Da ka ana so a wani waje manzo Allah na cewa Allah yana amsa maku addu'o'inku matukan ba ku yi gaggawa ba. Mutum yana cewa na roƙi Allah, na roƙi Allah, har yanzu bai baka ni ba. Wannan akwai rashin ladabi. Sanda kake addu'a ka samu tabbacin cewa Allah ya karɓi addu'arka. Na'am, malam yake cewa a jikin wannan ayan nahallahu tabaraka wa ta'ala an tamanni lima fihi min duni. Allah ya hana mutum kai burin Allah ya ba da wani abu sai kai fatan Allah ya gusar da shi. Wannan hasada ne. Wal hasadu kuma ita hasada an tamanna zawalun ni'matun an sahibi, kai burin Allah ya ba da wani ni'ima Allah ya gusar da shi. Wa yatamannahu li nafsi, kai buri makanka. A'a, abin da shari'a take so shine wa huwa haramun, wannan kuma haramun ne. Abinda shari'a take so shine algibtu, shine Allah ya bashi kuɗi yana ciyarwa saboda Allah, sai kai ma Allah ya baka kuɗi ka ciyar ka ninka ka fi nasa. Allah ya bashi Qur'ani yana karatu yana wa'azi, sai kai ma kai addu'an Allah ya baka kai karatun Qur'anin kira'anka. Amma kada Allah ya bashi ƴaƴa masu albarka sai ka dinga je hasada da kyashi da muguntun, me yasa Allah ya bashi? Wannan hasada ne. Hasada kuma Allah madaukakin sarki ya haramta shi, haramun ne. Wala tahasadu, kada ku yadda ku yi hasada ma junanku. Ko gibtu shine abin da ake so. Wal gibtu an yatamanna li nafsihi misla ma li sahibihi, shine mutum yayi buri ma kansa abin da Allah ya ba da ma'a abokinsa, shi ma Allah ya bashi irinsa. Wa huwa jaizun, wannan kuma ya halatta. Qala Kalbi, Imam al-Kalbi yake cewa la yatamanna ar-rajulu mala akhihi wala imra'atihi wala khadimihi. Kar mutum yayi burin a ce wane yana da mata tana masa da'a tana bar biyayya, sai kai burin auren ya mutu ta dawo wajen ka dan ta ma biyayya. Wannan hasada ne. Sai dai kai burin Allah ya baka irinta. Walakin yaqul Yaqillu Allahumma rzuqni misluhu. Abinda ake so shine ka ce ya Allah ka azurta ni kamar yadda ka azurta da wannan. Wa huwa kadhalika fi Taurata, wannan haka zo a cikin at-Taura, kadhalika fil Qur'ani, hakan nan ma zo a Qur'ani. Was'alullaha min fadlihi. Qala Ibn Abbas was'alullaha min fadlihi yani min rizqihi. Arzikin da Allah madaukakin sarki ya ba da wancan din daga wajensa ne, kai ma ka roke shi. In ka roƙe shi kuma insha Allah tabaraka ta'ala Allah zai baka. Shi yasa a nan malamai suke cewa ka kalli duk hasadan mai hasada ko kin mai ki, ka roƙa a wajen Allah. Misali cikin hikiman Allah madaukakin sarki da yake cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Allah sai bai ce wa fil ardi rizqukum wa fil gabar rizqukum ba. Inda arzikinka ta gabar yake ko ta yamma, akwai wanda zai je ya toshi.
Na'am.
In a ƙasa yake akwai wanda zai je tare inda arzikin yake. Amma do hasadan mai hasada zai iya ɗaga hannunsa ya tare sama ne?
Na'am.
Babu wanda ya sai tare sama. Shi yasa cikin balagan Qur'ani sai Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum, arzikin kun daga sama yake zubowa. Duk in mai ki sai kaga Allah madaukakin sarki ya je ya zuba ruwa a gonanka kuma ta yi yabanya kamar taki daga sama. Ga wani ya sheka takinsa banda Allah, sai wani ya je ya zuba takinsa ya komai, sai Allah tattara takin ya kai gonan wanda bai da taki.
Na'am.
Saboda arzikin daga ina yake? Daga sama. Ku kalli yanzu da aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa mai albarka a banan nan, ku kalli yadda ya yalwatu. Ruwa ne da wanda ya sa taki da wanda bai sa taki ba, an Allah ga dama duka sun samu arziki. Saboda arzikin daga sama yake, ba a hannun wane yake ba. In a hannun wane yake zai hana a baka, zai tare da hannunsa.
Zai hana sosai tabbas.
Amma sai zama wa fis sama'i, daga sama rizqukum. Akwai tadabburi a nan. Ba wanda ya sai tare abin da yake zuwa daga sama, saboda ga ajin Allah madaukakin sarki. Da aka kar ka daga hankalinka, kar ka hana kowa, kar ka ya sada ma kowa, ka daga hannunka ka ce ma'arrazzaqu alfattahu al'alimu, ya baka, zai ma buɗi, zai azurta ka daga inda kake baka ma tunani. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Kawai abin da ake nema shine ka dogara zuwa ga Allah. In ka dogara zuwa ga Allah, sharadin shine, shi yasa ma'ayan ta ce wa man yatawakkal ala Allah, sai ya amfani da ismul mausula, bi ma'ana allazi tawakkala ala Allah, ba a kira suna ba, ba a ce Umar ko Usman ba, allazi tawakkala ala Allah, ta yadda sunan kowa zai hau. In dai ka dogara zuwa ga Allah, abin da ake nema shine dogaron. Usman zai hau, Umar zai hau, Muhammad zai hau, Zaid zai hau, Amru zai hau, kowa ma zai hau. Me ake nema? Tawakkali. Namiji zai hau, mace za ta hau, kowa kawai in ka dogara ga Allah. Yarzuquhu, kuma sai amfani da mudari'i, yarzuqu har gobe. Kawai me ake nema? Tawakkali. Tawakkali, kun ga tawakkalin shi ma aiki ne. In ka dogara zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki zai azurta ka min haythu la tahtasib, inda baka yi tsammani ba. Qala Sa'id bin Jubair, sai dan Jubair yake cewa fa huwa su'alu tawfiqi, abin da ake nema ko was'alullaha min fadli, ka roki Allah dacewansa lil ibadati a wajen bauta. Qala Sufyanu ibn Uyayna lam ya'muru bil mas'alati illa li utihi. Allah bai taba baka dama ka roƙe shi ba face sai Allah ya biya maka bukatan da Allah madaukakin sarki ya ka tambaye shi. Kawai abin da ake nema a wajen ka shine komawa zuwa ga Allah din. Inna Allah, lalle shi Allah kana ya kasance bi kulli shay, dangane da dukkan komai, alimun masani ne. In ka bayyana hasadan a zuciyanka, ka faɗi kana son mutum, Allah ya sani. In ka dogara hakikan dogara zuwa ga Allah, Allah ya sani. In Allah ya baka kaya alfahari, a Allah ya sani. In ka gode masa, Allah ya sani. In ka dogara zuwa gare shi don gane da dukkan komai, dukkan komai Allah masani ne, babu wani abin da bai sani ba. Wali kullin ja'alna mawaliya, Allah ce kowanne ɗaya daga cikin ku mun sanya masa, ai wali kulli wahidin minar rijali wan nisa, kowanne ɗaya daga cikin mazaje da mata, ja'ala maula, Allah ya sanya masa maula, majibintansa. Wani malam yake cewa ai asibtan yu'tihi, Allah ya sanya ma kowa asibi. A baya mun yi magana ai akan asibi, asibi wanda zai ɗauki me zai gaje shi, mimma taraka, na abun da ya bari.
Mimma tarakal walidani, ma'ana kowane wanda yake rayaye Allah ya sanya masa wanda zai jibinci dukiyansa ko da bayan ya faɗi ya mutu. Wal aqrabina, sannan ya sanya masa makusanta. Wal walidani wal aqrabina humul muwarrisuna, da al aqrabuna da auladu da ƴaƴaye da makusanta su ne, ko kuma da iyaye in ɗa ne kenan ya mutu, su ne waɗanda za su zo su yi gado. Wa qila, suka ce ma'anahu wa li kullin al maula, anan kenan Allah ya ce kowanne ɗaya daga cikin ku mun sanya masa wanda zai gaje shi, mimma taraka, na abin da ya bari, ai min alladina yatrukuhum wa yakunu ma bi ma'ana min alladina, ma ɗin nan tana ba da ma'anan alladhi ne, yake cewa kenan kowanne ɗaya daga cikin ku an sanya masa wanda zai gaje shi. Sun mafassara almawali fa qala, yake cewa wal alwalidaini wal aqrabina, mawalin nan shine ƴaƴa da me makusanta, humul warisuna, su ne waɗanda za su yi menene, za su yi gado. Walladina aqadat aymanukum, malai yake cewa ay aqadat bila alifin, ay aqat lahum aymana, alƙawarin da kuka kulle shi, aqattum kuka kulla shi. Wal mu'aqadatu al muhalafatu, shine rantsuwan da kuka yi akan da ku cika wani abu. Wal mu'ahadatu, da alƙawari. Wal aymanu jam'u ayman, shi kuma wannan jam'in al aymanu jam'i ne na ayman, shine rantsuwa, min al yadi, daga abin da kuka rantse, wa aqsamu, kuma kuka rantse. Wa zalika annahum kanu, su sun kasance inda a lokacin da muhalafatin suka rantse, ya akhuduna ba'dhum biyadi ba'din, suka riƙe hannun sashi ne, nayi alƙawari na rantse zan cika alƙawari iri kaza. To kowanne ɗaya daga cikin wanda suka yi irin wannan ɗin an so su meye su cika wannan alƙawarin. Fa'atuhum nasibahum, duk wanda kai alƙawarin da ka bashi wani abu ku bashi, ai a'atuhum hizzahum, ku basu rabon su, min almirasi, na gado. Summa nusikha, sai aka ma share wannan abu. Wa zalika bi qawli, an share hakan ne da faɗin Allah madaukakin sarki, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, sashin ku na dangantaka wanda suke dangantakan da sashi, sashin su akan sashi suna da gado, fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Qala Ibrahim wa Mujahidin arada fa'atuhum nasibahum min nasri war rif wa rifdatin wal mirasi, ku ba su kasansu na taimako ko kuma abin da Allah madaukakin sarki ya hukunta masu na gadon su. Allah madaukakin sarki yana cewa aufu wa aufu bi ahdillahi, ku cika alƙawarin Allah. Wa qala rasulullah, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi khutbati yawm al-fatih, a hutuban da yawm al-fatih bi Makka, a Makka, la tahasadu, kada ku yi hasada ma junanku, khalfan, kada ku rantse akan ƙarya, fil Islami, a musulunci. Wa ma kana min man kana man halafa fil jahiliyati, duk wanda ya kasance ya rantse akan wani abu a jahiliya, fa faltamassaku fihi fa innahu lam yazdad islamu illa shiddatin, duk wanda ya rantse kafin musulunci zai cika wani alkawari, to ya cika shi yanzu, musulunci bai zo ya warware ba, bal ma ya ƙara kullawa ne. Duk abin da kuka rantse a kai da ku cika, to ku cika shi. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yace nazala da hadhihi al-aya, wannan ayan ta sauka ne fil ladina akha bainahum, a waɗanda suka sanya ‘yan uwantaka a tsakaninsu da junansu. Akha bainahum Rasulullah, wanda manzo Allah ya hada su ‘yan uwantaka, min al muhajirin wal ansar, daga muhajirai da ansarai, hina qadimul Madina, lokacin da suka zo Madina, wa kanu yatawarasuna bitilkal mu'akha, sun kasance suna gadon sashin su akan sashi saboda wannan yan uwantaka, dunar rahimi, ba tare da suna da meye zumuntaka ba. Falamma nazala, yayin da ya sauka, wal kullin ja'alna mawaliya, nusikhat, sai ayan wannan wal kullin ja'alna din sai aka shafe ta. Summa qala, sannan Allah madaukakin sarki ce walladina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, ay nasaru rifadatu, ku ba su abinda kuka yi na taimako, wan nushatu, da nasiha da daku yi. Wa qad dhahabal mirasu, daga nan kuma sai gadon ya tafi. Fayusi lahu, sai ya zama ko wasiya ne ake ɗauka. Wa qala Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya cewa kanu yatawarasuna Sun kasance suna gadon junansu ne. Wa hadhal aya fihi nuskha. Allah malin ya ce wannan ayan akwai shafewa. Inna Allah kana ala kulli shay'in, lalle Allah ya kasance don gana dukkan kuma shahidan, ya shaida. In kuka warware ko kuka cika ko ba ku cika ba, duka Allah ya sani. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Allah madaukakin sarki ce ar-rijalu, su dai mazaje. Wannan ayan yana da gaɓoɓi da yawa, kuma insha Allah za mu bi gaɓoɓin gaba-gaba insha Allah. Ar-rijalu qawwamuna, mazaje suna da ƙarfi akan mata. Alan nisa, sai Allah madaukakin sarki amfani da ala. Wannan ala da Allah ya nufin ya yi amfani da shi a ƙarshen ayan da ku ji Allah ya ce inna Allah kana aliyan, namiji yana kan mace, Allah kuma yana kan namijin. Bima faddala Allah, da abunda Allah madaukakin sarki ya fifita ba'adun ala ba'din, sashi akan sashi. Wannan ba'un din, malaman da suke bin diddigin kalmomin Alkur'ani kamar Zamakhshari cikin Kashaf ɗinsa yana cewa wannan ba'un ɗin babin ba'un ce ta sababiya, ai bi sababi tafdilillah, da sababin fallalawa da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Ashe ba wayonka ba ne ko dabaranka, farkon fifita arrijalu da Allah Maɗaukakin sarki, Allah ne ya fifita maza. Kuma suka ce wannan alif da lamun din na jinsi ne, ai jinsin maza suna da falala akan jinsin mata. Na farko kenan, fifiko na farko. Fifiko na biyu, wa bima anfaqu, kuma dalilin ciyar wanda kuke yi. Kenan duk yanda namiji yake da ƙarfin ikonsa, in yana da sakaci a wajen ciyar da gidansa, matansa ba za ta kimanta shi ba. Duk yanda yake, sai dai kawai yayi. Kenan Allah madaukakin sarki ya fifita ku ne. Haka Imamu Zamakhshari da yake talilin ayin yake faɗi cewa fifikon da Allah, farkon fifikon farko a halitta ne Allah ya sanya namiji yana saman mace, sai ya bashi shine kariya, shine katangan gida. Da ka ga duk girman gida an babu tsayayyen namiji, sai ka ga gidan fankololo ne. Ko mace ne, in dai akwai bambanci tsakanin tarbiyyar da namiji ya da tarbiyyar da mace, saboda me? Faddala wanda Allah ya yi. Sannan falala na biyu kuma, bima anfaqu, ai bi sababin infaqikum iyahunna, da sababin ciyar da su da kuke. In kana so matanka ta girmama ka, ta mutunta ka, to ka kula da gidanka. In kana so mace ta raina ka, ta ga baka da mutunci, to ka yi wasa da ciyar da iyalanka, ya zamo baka ba su abincin da ya kamata ka ba su. So gaba na gaba yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Za mu tsaya a nan, in Allah ya kai mu gobe da mu zo mu sake tahlilin aya a wannan arjalu qawwamun nan, saboda akwai abubuwa da yawa a jikin ayoyi. Babu laifi mu ja burki mu tsaya a nan wajen. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna faghfir lana. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Akwai abubuwa.